بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, masu bibiyar mu a wannan zama mai albarka, a wannan umsiya ta 10, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi, yau wannan umsiya Allah ya ƙara mata albarka, dama mai albarka ce.
Masha Allah.
Yau umsiya ce ta musamman wadda ta tare manya daga cikin jagororinmu waɗanda ayyukansu ba dare ba rana shine difa'i wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina ka fito? Kare janabin manzan Allah. Ina za ka? Kare janabin manzan Allah. Me kake yi? Kare janabin manzan Allah. Yau ma haɗuwarsu a wannan gari mai albarka na Bauchi har yanzu dai a kare janabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A yau wannan zama namu muna tare da manya-manyan shugabanni kamar yadda na ambata da fari. Dukkaninsu ba wanda yake da buƙatar sai an ce muku shine wane, don dukkaninsu ghaniyun an ta'arif. To amma duk da haka, saboda ambatansu zai ƙara mana jin daɗi, ya ƙara mana karsashi, wannan ya sanya zan ambaci kowa da sunan shi, sannan kuma sai mu ji yau menene topic ɗin da za mu tattauna, akan wani maudu'i za mu yi magana. Wanda yake a dama da ni kowa dai ya sani, shine Maulana Al-Khalifa Al-Sheikh Abubakar Sani Matsatai, wanda Sheikh Abubakar Matsatai ba wanda bai san shi ba. Ire-irensu a wannan zamanin, ko in ce har a zamanin nan baya, kaɗan ne a cikin al'umma waɗanda Allah zai baiwa baiwar harshe da baiwar alƙalami su haɗu, to ba su da yawa. Za ka iske wani in ya ma rubutu za ka yi mamaki, amma da za ka zaunar da shi ka ce ilka'in muhadara, to kuma sai ka ji Allah bai bashi wannan baiwar ba. Wani a muhadara zai burge ka ƙwarai, ma'ana zai isar da duk abin da ake so, amma in ka bashi alƙalami ka ce ya mayar da abin da ya faɗan nan, zai ba da wahala. Amma Allah yana zaɓen wasu ɗaiɗaiku ya yi musu wannan baiwar. Daga cikinsu akwai Sheikh Abubakar Maɗatai. Ina tunawa a garin nan mun zo Bauchi a lokacin da aka yi taron Fursanul Faida, mun je mun ziyarci wasu daga cikin shugabanni a garin nan. Akwai Sheikh Balaraba Isa. Lokacin da Sheikh Abubakar Maɗatai ya ɗauki littafin Raƙawal Athawabi ya bashi, ya ce ga hadiyata, ya duba ya duba, ce wai a irin wannan zamanin ashe ya sauran mutumin da zai iya rubuta littafin da ya kai yawan wannan? To walillahi alhamdu muna tare da shi, shi jigo ne a wannan tafiyar. Kamar yadda na ce, ba zan tsaya dogon ta'arifi ba, kun fi na ma sanin wane ne Sheikh Abubakar Maɗatai. Amma dai walillahi alhamdu, ta haddusan bi ni'matillahi la fakhra, kaɗan daga cikin alkhairan shi wanda da shi za mu zauna muna bayani, wannan lokacin namu ma zai cinye har ma a nemi ƙari ba da bayani akan shi ba. A dama da shi shine Maulana Al-Imam a Sheikh Mustapha Yusuf Adinga. Duk wanda aka ce masa Sheikh Mustapha Adinga, a dinga salati. Jiya na yi bayani fa, ina ƙara maimaitawa, a dinga salati fa.
Masha Allah.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To Sheikh Mustapha Yusuf Adinga, A ɗaya daga cikin abin da na faɗa za a gane wannan, da an ce Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, ko in ce da an ce Sheikh Mustapha Adinga, Maulana Prof yake fara faɗo mutane a rai.
Masha Allah. Gaskiya ne.
To shi ma kamar yadda na faɗa, ba zan tsaya dogon bayani akan shi ba. Duk masu mutaba'ar mu sun san waye Sheikh Mustapha Adinga. Allah ya ƙara musu tsawon rayuwa.
Amin.
Zan yi haka ne ko kuma zan ci gaba da zagayawa a dama, a dama, a dama? To shikenan, a hannuna daga gefe na, ba zan ce hagu ba, a ɗaya damatawa, wanda muke tare da shi shine a Sheikh Muhammad Al-Arabi ibn Maulana a Sheikh Mahmud Salga.
Wane mutum?
Sheikh Mahmud Salga, subhanallah, yin bayani akan shi ma kamar ɓata lokaci, amma zan faɗi wani abu. Duk inda ka ji ana faɗa.
Ana cewa Shehu Atiku radiyallahu anhu, Shehu Man Tijani radiyallahu anhu, Shehu Mai Hula da manyan sahabban Shehu radiyallahu anhu, su wato ɗigo ne na tekun gidan Salgawa. Sheikh Muhammad Salga, mahaifin Shehu Mudi Salga, ba wanda bai san wane ne shi ba a duniyar ilimi. Ya ishe ka dai a ce kamar su Shehu Atiku suna da intisabi zuwa gare shi. Yana ɗaya daga cikin manyan malaman su bayan su Shehu Mijin Yawa. To shi Shehu Muhammadu Salga. To wannan Sheikh Muhammadu Arabi dan Sheikh Mahmudu Salga ne. Kuma karka ɗauka muna ta magana akan a iyaye iyaye sai ka ce mana ai laysal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Ai su ɗin zaka ji wane ne Sheikh Arabi. Amma idan muka yi bayani akan Sheikh Mudi Salga cewa shine mutumin da Shehu radiyallahu anhu da ya assasa wata mu'assasa ko wata majalisa ko wata ƙungiya wadda za ta jagoranci matasa don su ciyar da addini gaba a ƙasa, sai ya ɗauko Shehu Mudi Salga sai ya bashi. To ashe wannan aikin da duk matasa yanzu suke yi, aikin gidansu Shehu Arabi ne. Don haka duka waɗa duk wani matashi da ya fito yana magana cikin difa'i wa lamarin addini, aikin ku ne yake akarmakumullah, mataimakin ku ne, mutataffil ne akan ma'idatukum. Idan ka juya kusa da shi, digital imam Hassan ɗina, dan dai na faɗa jiya, ban sani ba ko Hassan ɗin yana tausayin Husainin ma dai ban sani ba. Imam Sheikh Junaid, wanda Sheikh Junaid in na ce zan yi ta'arifi daga ina ma zan fara ba zan iya ba, amma dai kowa ya san wane ne Sheikh Junaid. Kuma yau da ke su masu masaukin baki ne, ba zan tsaya na ta bayani akan su ba. Kila ma yau tunda ni ne ra'isul jalsa, kila ma ba zan bari wani magana a cikin su ba, amma dai kila zan ba su minti ɗaya ɗaya, kar in cinye lokacin, yana da kunci sosai. Kusa da shi shine Dr. a Sheikh Mustapha Mai Jama'a. Dakta ne da yadda aka ce dakta ɗin ba irin daktan da wasu suke faɗa a kaina ba, sai ka jana Dakta Munir, ni ba dakta ba ne, kawai wasu ne sai ga dama suka naɗa ni. Amma shi wannan ɗin daktan da gasken ne, Dr. Sheikh Mustapha Mai Jama'a, wanda shi ma ganiyun ani ta'arif, duk mai mutaba'ar wannan saha da difa'i wa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya san waye Sheikh Mai Jama'a. Allah ya kara musu lafiya. Idan ka tafi kusa da shi, Nasiru Sunna, Nasiru Sunna al-Muhammadiyya, Sheikh Nasiruddin, ganiyun an ta'arif. Amma dai aka ce maka Malam Nasir na Malam Nasir, wai Nasiru Bature nake da
A wancan, a wannan shi a Najeriya ne.
An Najeri, shi kuma wancan Albani.
Yawa.
Sai kuma zakin faida, Abul Futuhati wal Barakati.
Masha Allah.
A kirarin shi dai yana nan da yawa, Kudubun Raha.
Yawa.
To alhamdulillahi, wannan su ne waɗanda Allah ya albarkaci umsiyar yau da kasancewar mu tare da su, walillahi alhamdu. Ba tare da ɓata lokaci ba, lokaci ya riga ya ja. Muna da zama idan an jima yau a zawiyar Maulana a Sheikh Aminu Bakin Kura a nan cikin Bauchi. Amma kafin mu je, bari mu ɗan lasa wa mutane zuma a baki su ji me za a tattauna in an je. Duka dai magana ne akan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda zan fara nema ya yi mana jawabi shine Maulana a Sheikh Abubakar Sani Madatai, Khalifa mai Ashifa. Maulana.
Na'am, alhamdulillah.
Abubuwa sun yi ta faruwa, amma yanzu sai naga an buɗe wata ƙofa mai faɗi ta shegantaka da suna addini, shine a zo a yi wa Sayyidina Rasulullahi batanci, a yi wa Sayyidina Rasulullahi jafa'i, a faɗi abin da aka ga dama. Da kayan magana sai a ce wai ana yin kariya ne wa tauhidi. Shin Maulana, tauhidi wani abu ne daban, manzan Allah daban? Shin akwai wani tauhidi da yake cika sai an wasu na Rasulullahi jafa'i tukuna, sai an yi ɓatan ciwon manzan Allah? Shin wai tauhidi ma zai iya tabbatuwa inda za a maida janabin sai na Rasulullahi gefe, a maida shi wani abu daban, a ce wai tauhidi ba zai kawo fa sai an zare girmama Annabi Muhammadu? Yau shi muke so mu ja bakin ku, Maulana.
To, minti nawa aka bani?
Ai mu dai je zuwa.
To, Rajim, bismillahir rahmanir rahim.
in lokaci ya yi mun yi magana.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, duba da lokaci da kuma ganin manyan malamai da za su ilka'in tattaunawa kan wannan maudu'i muhimmi, Da kuma faɗin wannan matsala da aka yi magana, to babu shakka dole a taƙaice shi ya gwargwado. A da farko dai, idan ana maganar tauhidi, a wani tambaya da aka yi wa Imam Malik, aka ce, "Imam Malik, wai menene tauhidi ne?" Sai ce shi tauhidi shine ma da khala bihin rajul islama, abin da mutum ya shiga musulunci da shi, wannan kalmas la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wannan shine tauhidi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani tauhidi sama da wannan. Kuma ga masu ganin cewar sai an kaskantar da darajar manzon Allah ko kuma an nesanta shi baya sannan tauhidi zai cika, kaga ba su ba wannan kalma haƙƙinta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ita kalmar ba mu ga an ce la ilaha sai a kawo Muhammadu a gurin ba. A'a, sai da aka kai shi kusa da inda sunan Allahu yake, yanda daga ƙarshen Allahu sai Muhammadu.
Na'am. Sallallahu
La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, kuma a haɗe yake. Kuma har ya zama idan mutum ya ce la ilaha illallahu kaɗai ya shiru, to abin tuhuma ne a cikin imaninsa, domin sai ya haɗa. Kuma wannan suna saboda girmansa da matsayinsa, sai aka ce sauran sunaye na manzo Allah sallallahu da yake da shi da yawa, to kowane suna ka ɗauko kasa ba a yadda ba, saboda ta iya yiwuwa akwai wani abu a ciki. Amma faɗinka ba za ka ce la ilaha illallah Ahmadu Rasulullahi ba, dan za ta yi Ahmad guda kake nufi. Ba za ka ce la ilaha illallah nuru ko kuma misbahu Rasulullahi ba. A'a, la ilaha illallah Muhammadin nan ake da buƙata, kuma a dan fare yake da sunan Allah.
Dan kar ma mutum ya cuwa.
Da yawwa, dan kan ma ai wani ciwa ciwa, ko kuma ba ce a ai in kaga sunan Allah da sunan manzo Allah goge ɗaya, to a kalmar shahada za a yi
Gaskiya ne.
ba dama. Wannan shine hakikanin tauhidi, ka haɗa sunan Allah da manzon Allah a guri ɗaya. Shi yasa da yawa mun sha karantawa dai gashi na Qur'ani, kullum muna karantawa, za mu ji da yawa Allah na cewa adi wallahi wa adiwar rasula, amma a wani gurin suka ce wa in tudi uhu ta tadu, ko wani gurin ce wa man yudi'ir rasula.
Faqad ata Allah.
Amma ni har yanzu ban sani ba dai ko ayoyi ne ba zo baka, ban taba jin man yudi Allah fa kada da rasula ba.
Na'am.
Sai dai man yudi'ir rasula fa kada da Allah.
Faqad La ilaha
Ina za ka gane cewa lallai wannan fada ta Allah shiga ta sai da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mutum yana son zaman lafiya da Allah, to ya ki annabi Muhammadu. Shi yasa za mu ji da yawa wani yaban, wallahi ina gaya wa al'umma, idan ka daka ta masu da'awar kore darajojin manzon Allah, faɗa irin wayannan al'amura a ce a da ka taɓa tauhidi, to akwai ayoyin Qur'ani wanda da a hadisai suke koda cikin Sahih Bukhari ne, da tuni yanzu ana musu kwankwashi. Ai kowa ya san ayoyin mubaya'a ko innal ladina yubayi'unaka.
Inna ma yubayi'una Allah.
Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah, kuma ya ce yadullahi fawqa aydihim, bayan duk al'umma suna ganin yadda rasulullahi ne, amma sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim.
Yadullahi. Sallallahu
Subhanallah.
To yanzu wani irin yabo ne ake da buƙatar sa, ko kuma wani irin tauhidi ake da yanzu a nan wajen masu wannan kaci ba tauhidi, Qur'ani ne ba shi ya zo da tauhidin, a nan ake gano duk tauhidi da sauransu. Sannan ka ɗauko irin su abubuwa da yawa da zaka ji Allah Maɗaukakin sarki ya wakilci annabi a cikinsa. Misali, lokacin da aka zo a yaƙin Hunain, aka yi manzala ya tsakon kwani ya jifa, mashahurin al'amari da kowa ya san kisarsa, mai Allah ya ce a Qur'ani? Allah ya ba da labarin wannan jifan da manzon Allah ya kowa ya ga a lokacin sahabbai suna ji suna gani annabi ya ɗauki tsawon kwani ya jefa, kuma yawwa yana shahatul wujuh, kuma kowanne daga cikin kafirin sai da ya shiga cikin idansa.
Shahatul wujuh.
Bayan manzon Allah ya yi wannan aiki, sai ko Allah ya saukar da aya ya ce wa ma ramaita. Ai wani wato wata sarƙafa ce da Ubangiji yayi dan ka gane sha'anin Allah da sha'anin manzon Allah. In kana zaman lafiya, miƙa wuya ka sallama, shikenan. Amma zancen bari mu amfani da hankalinmu, shirmi ta ce baka da wannan tunanin. Abinda Allah ya ce kawai tsaya a kansa. Wa ma ramaita ya rasulullahi iz ramaita ya rasulullahi walakin Allah harama.
A'a.
Ka ji wani abu mamaki.
Na'am.
Wato nan kamar akwai da babu ne, kamar fana'i ne da baƙa'i. An ce wa ma ramaita iz ramaita, kaga a nan wajen an kore jifa kuma an tabbatar da shi.
An yi nafi, an yi isbati.
Eh, an yi isbati, an yi nafi, an yi isbati a lokaci guda.
Kuma aka sake isbati.
Sannan kuma Allah ce walakin Allah harama, bayan kuma duk sahabbai sun ga annabi ne da hannunsa mai albarka ya lauka ya jifa. Saboda me? Saboda halar manzon Allah ta Allah ce. Zaman ka da Allah lafiya, miƙa wa manzon Allah kulliyar ka yau. Amma wallahi kwatanta annabi da hankali, kwatanta annabi da tunani ba zai yi ba. Shi yasa sahabban manzon Allah, yadda Allah ya zaɓa annabi a cikin halittu duka duka, ba wai a cikin yan adam ba. Kaza ko suna nan su a da su a annabi sayyidu walad adama ne, amma sayyidul kulli su a gurin su ba haka ba ne ba.
To wannan kuma al'umma ta Annabi Muhammadu, manzo Allah sallallahu alaihi shine shugaban dukkan halittu baki ɗaya. Yawwa, fawqakallahu wal baraya wara'u. Manzo Allah sallallahu alaihi shine Allah ne kawai saman sa. Da kaga nan fauqi ya ce wace iri hissiya ce ko ba nauyiya? To kaga abu a fili, fawqakallahu wal baraya wara'u. Shi yasa shi manzo Allah sallama shine jagora a cikin halitta. Zaman ka da Allah lafiya, miƙa wa manzon Allah kulliyarka, sai ka zauna lafiya. Shi yasa sahabbai sai Allah ya karrama su. Kaga yadda Allah ya zaba annabi shine fiyen halitta, ya zama masa lokaci, ya zama ba wani lokaci irin wannan tun daga zamanin Annabi Adamu da zamanin annabawa duk da ya shuɗe da wanda zai zo, ba irin zamanin manzon Allah ba. Shi yasa kaga Allah ya ce kuntum khayra ummati. Allah ya zaɓi al'umma duka, zamanin ma na musamman ne, domin ya ce khairun nasi qarni, a wata ruwaya khairul quruni qarni. Ita wancan khairun nasi ita ce ruwaya sahihain, ita kuma khairul quruni ta zo a cikin wasu ba cikin sahihain ba. Khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Dukkan zamaninnika ba wani zamani da ya kai zamanin manzon Allah. Saboda me? Saboda ai akwai fiyayyen halittu duka a cikin sa. Sai Allah ya zaɓo manzon Allah fiyayyen abokai, sahabban manzon Allah babu sama da su duka. To su wayannan sahabban ai sai mu duba mu ga wace irin mu'amala suka yi wa manzon Allah ne, har Allah ya dinga yabon su, yana faɗar yau la yakhudillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu, yana faɗar hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Duk wannan saboda irin zama da suka yi da manzon Allah, suka girmama shi, suka ba manzon Allah soyayya ta kulliya baki ɗaya, kuma suka yi imani da manzon Allah cewa annabi sallallahu alaihi, kuma da masu sabon manzon Allah da waɗanda suka rayu tare da annabi tun ma kafin manzon Allah ya zama annabtarsa ta zo, ai sun san manzon Allah daban ne. In ba dan sun san manzon Allah daban ba ne, a hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari a cikin babin shayarwa, hadisin da aka ɗauko tarihinsa, tunda a lokacin manzo sallallahu alaihi yana cikin masallaci yana sallah, ta yana huɗu ba, sai ga balarawan kauye ya zo, ya Rasulullahi, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa saboda ga halin da ake ciki. Manzo sallama ya daga hannu, ita ma kanta shi kansa wannan hadisin Bukhari ya kashi a can wani babi a cikin littafin Sahih Bukhari, ya ce babun addu'a'u, a wato babi kenan, wato yin addu'a gairi mustaqbil qibla.
To Maulana, afwan.
Eh.
Saboda abu biyu.
Na'am.
Saboda lokaci da kuma ɗanɗano. Wanda yake so ji hadisin nan, mu haɗa wurin taro.
To.
Eh.
Masha Allah.
Wannan shine ɗanɗano. Sauran karatuttuka jama'a, wanda yake so ya ji, to ba nan za a ci asidi ba.
Masha Allah.
Eh, an ɗan lasa mana baki.
Eh, to.
Eh, sauran karatu jama'a mu haɗu an jima a can za a kwankwashe ta.
Masha Allah.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Masha Allah, masha Allah.
Muna godiya Maulana, mun san banda wannan ma da abubuwa da yawa suna nan.
To, jazakumullah. Wane mutum?
Amma insha Allah in mun haɗa wurin karatu za mu ji duk komai da komai.
To, masha Allah. Masha Allah, masha Masha Allah.
Muna godiya, akramakumullah. A kusa da Sheikh Abubakar Matsatai shine Imam Sheikh Mustapha Yusuf Adinga. Akramakumullah, mun sani yana daga abubuwan da suka jawo har aka canza topic ɗin, ake so a ce wai tauhidi daban, girmama manzon Allah daban, shine rishin kunyar asali da aka wa Annabi alaihi salatu wasalam kuma a garin nan, cewa wai ba a neman taimakon manzon Allah. Wannan kalmar ta jafa'i wadda aka jera ta bin bayan waɗanda aka ambata, an san dama an faye zagin su, an saba da zagin su. A wurin mai maganar su babu ne, a wurin mai maganar su kaza ne, sai ya haɗa da Annabi alaihi salatu wasalam a wannan zirin. Amma don ƙoƙarin kare abin da yake yi na jafa'i, sai suka canza wa maudu'i, ko in ce magana suka canza mata maudu'i, suka ce wai magana ne na kare tauhidi. Shin akramakumullah, mujarradin a ce ana neman taimakon manzan Allah, shi kanshi wannan din wani abu ne da ke warware tauhidi, ko kuma a'a, wani abu ne a babin istigasa wanda ya inganta a addini? Shin akramakumullah, me za ku faɗa mana akan wannan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Manyan malamai na, assalamu alaikum wa rahmatullahi, karo na biyu.
Alaikum salam.
Wato akramakallah, shi da yake turran gini turran zane, wato ita masalan baki ɗayanta cewa topic ɗin da ake magana cewa batun tauhidi a wurin waɗansu, wato wani sabon tauhidi da ake neman ƙirƙiro shi kuma a cusawa al'umman musulmi wanda Allah bai kaddara suna da rabo ba.
A ce shine tauhidin, kimmar tauhidin shine rainar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A mahangar dukkan wanda Allah yana da rau, ba sai malami ba, ya san cewa wata mas'ala ce daban, mas'alar tauhidi kuma daban. Saboda haka an lulluɓe mas'alar da tauhidi ne, saboda tauhidi shine mafi girman abu a wajen al'umman musulmi. Kamar yadda da ake yaudarar mutane da suna abu sunna, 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 Ahlus sunna, to yanzu bari tun da wancan ya daɗe kuma watakila ya samu karbuwa a wajen wanda Allah ya samu karbuwa, to bari yanzu kuma a dawo a ce kare tauhidi ko dai wani abu makamanci a shi da tauhidi. Amma mene, duka manufar ɗaya ce da waccan ta baya wadda ta shekara 40 da wani abu, ita ta haifar da duk abin da ta haifar, su Boko Haram da sauransu har zuwa yanzu, da ita wannan manufa ta cewa kare tauhidi. Amma ai ba malamin da bai san istigasa daban, neman taimako daban ba. Ba wani musulmi face a kowace raka'a wajibinsa a sallah sai ya tabbatar da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Kaga kenan kowane musulmi kullum sau 17 yake tajdidin cewa kai kadai ake neman taimakon ka ya Rab. To amma neman taimako ai ya danganta, ba wani abu wanda ba Allah ke yi ba. Ko ca ne mi komin wannan misali, a haƙiƙa Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ne ya sa abin ya iso wurina. Haka ne? Kaga idan na ce wane ne ya bani, ina nufin ba Allah ba ne, to wannan wani abu daban ne ko? Misali,
Kullum min indillah.
Kullum min indillah. To wannan mas'alar ce aka kaita har zuwa inda aka kaita misali. Sannan kuma maganar da Sheikh Munir yayi shine cewa an zano shi wanda ya zano waɗanda ya zano ɗin, ai jerin yadda ya zano su, da shi da mai sauraron shi da kowa da mai irin fahimtarsa da mai irin rashin fahimtarsa, ya san waɗannan da ya zano ban taimakon wane da wane da wane, ya san a wurin shi dama waɗannan mushrikai ne ko su kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne da sauransu. To menene alakar haɗawa da cike maganar shi da cewa har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Akwai abin da na fahimta ni a fahimta na guda biyu. Na farko, Allah Maɗaukakin sarki yana so ya sa shi da bakinsa ya yi abin da duk mai hankali zai fahimci waɗannan mutanen da wannan mutumin yake son ya condemning ɗinsu. To in ka biyo su, wa anna ila rabbikal muntaha ɗinsu shine Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya matsa bakin shi da ya gama da su, maimakon ya faɗi wani abu daban, maimakon ya faɗi wani abu wanda ya fi lalacewa a wurin Allah, sai ya faɗi abin da ya fi daraja a wurin Allah, sai ya haɗa da su. Kaga Allah ya ƙahara shi kenan, ya nuna cewa su ma wa'innan ɗin da ba su da girma a wurinka su ma Yawwa.
Suna tare da Annabi.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Allah Maɗaukakin sarki yana so yana wa duniya mutumin nan dama wato abin da yake zuciyarsa ne shine mene? Rena Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kalmar cewa ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai wannan kusan zaka iya cewa duk ijma'in malamai, kalmar da wannan sigar da Hausa dai, ban san ko da Larabci ya sake mata siyaki ba, ai raini ne a janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa jiya umsiya, na manta cikin uwa ya faɗa cewa ai ita duniya baki ɗaya duk ba wani abu da ya samu wani alkhairi daqqa au jalla sai da taimakon Annabi, saboda rahmaniyar sa, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Shi yasa dukkan halittun Allah, ba sai dan adam ba, duk abin da ya ga gumu, me gumu? Kai ne mai takamar Hausa, da yi magana ka ce Hausa, ka ce Daura, me gumu?
Wannan Sakwatanci ne kai.
A'a.
Suna cikin
Yau au.
To duk wanda duk abin da ya ji gumu wajen Annabi yake gudowa, bai tsaya wajen Abubakar, saboda dama
illa ilayka firara.
Wallahi wallahi, duk abin da ya ji gumu to ba inda zai gudu sai wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda Annabi ya taimake shi. Wannan fa a duniya.
Sosai.
In ka je lahira, kana isa kabari, abu na farko da kake buƙata taimakon Annabi Muhammadu. Hadisin ma za ta qulu fi hadha rajul, hadisin Bukhari da Muslim ko? Ma za ta qulu fi hadha, wannan ba taimako ba ne?
Babba kuwa.
Taimako, in ka je lahira kana bukatan taimakon Annabi Muhammadu. Duk duniya tana bukatan taimakon shi, har annabawan Allah.
Kwarai kuwa.
Ko a lokacin da kowane annabi za a fuskance shi da neman taimakon, ya ce ba zai iya ba, nafsi nafsi. Shehu yana cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina, a ma'anan hadisi ko shi za a zo wurin shi a gaya masa taimakon ake nema, shafa'a ake nema, ya ce ana laha, ni kaɗai nake iya taimakawa. Kana so ka
Na motsa. Ai duk wanda ya ɗauko maudu'i ba zan bari ya sauka ba.
Okay, sai sai ka bari sai an kai shi Sai an kai shi babban majalisi kenan.
Dan ba anan za a yi sauka Nan bidaya ce. Khatama ɗin tana can, sai an je babban majalisi.
To saboda haka dai halittan Allah, halittan Allah baki ɗayanta, dukkanta baki ɗaya, halittan Allah, alam baki ɗaya tana buƙatar neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniya ko a kabari ko a lahira.
Saboda
Furta wani ya ce baya neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba batun tauhidi ake ba kwata kwata, ba ma layin su iya tauhidi ba, ana magana ne ta rena Annabi Muhammadu saboda galatsin aka kalla me wannan kalmar a haƙurin cike da shi, me wannan kalmar aka kalla me irin wannan lafazin, ko da kyakkyawar ma'ana ya faɗe shi, da sahabbai suna raye, wallahi tallahi sai sun kai shi lahira, sai dan an je lahira ya bayani, amma wallahi alazim sai sun kai kanshi ƙasa. Ko da kyakkyawan manufa ya faɗa, sai sun kai shi lahira, in an je lahira a tantance. Allah ya Sauƙaƙe.
To alhamdulillah.
Insha Allah wa za a miƙa.
Al-Imam Sheikh Mustapha Yusuf Adinga Adinga Salati.
Masha Allah.
Zan mika abin magana ga Maulana Sheikh Muhammad Al-Arabi. Maulana, kafin ku fara magana, Sheikh ya yi mana magana akan shin tauhidi yana cin karo, a'a, shi tauhidi ma ba zai zauna ba sai an cire Annabi alaihi salatu wassalam daga girmamawar da Allah ya umarni a girmama masa, a girmama shi da ita, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, umarni daga Allah.
Na'am.
Shin yanzu sai an cire wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ma sannan tauhidi ya zauna? Sheikh ya yi mana wannan maganar kuma zai ƙara shi. Maulana ya yi magana akan neman taimakon manzon Allah, wanda shine abin da ma ya jawo cece kuce din. Neman taimakon Annabi alaihi salatu wanda ni ina kallo abu mai saukin warwarewa. Ka kaddara Alhaji babba da Alhaji ƙarami, misali nake da mutane, ina nufin Alhaji babba wanda shi ne ya cire daga lalita shi, sai ya damka a hannun Alhaji ƙarami, sai ce je ka raba yan unguwa. To idan yan unguwa suka zo suka riƙe Alhaji ƙarami mai rabo, suka yi ta bin shi suna nema ya taimaka musu, sun yi laifi?
Musiba.
Ai sun ma yi wayo, su ne ma masu hankali. Dan in suka rena shi suka ce kai to baban sa daga inda ka anso ba, bari mu je wajen Alhaji babba, mu ma mu ce kawai ya bamu, da Allah za su samu ne?
Ba za su samu.
Kilan ma ganin shin zai musu wahala.
Ba su.
To Allah tabaraka wa ta'ala huwal mu'udi, manzan Allah wa anal qasim, haka ya faɗa, sallallahu alaihi wa sallama.
Haka ya faɗa.
Dan haka idan wani ce ya rena ba zai nemi taimakon daga Annabi ba, ni wurin Allah zan je, sai ka je yana cewa to zarni ya Rasulullah, ƙyale shi, wuri na zai zo zarni. To kai san abin da zai biyo baya.
Da ya iso kuma sai ya sami inna ladaina kalan
An kalan wajahi wa ta'aman zagu sitin. To dan haka maganan taimako, mu dai wallahi mun san komai na Allah ne, amma wallahi muna samu dan manzan Allah. Kuma wallahi in Annabi Muhammad ya hana ka, ba mai baka.
Babu.
Dan in ka je wurin Allah ma ba za ka samu ba, in ma ka gano inda yake ma, kaddara in ma ka gano inda yake. Maulana, akwai wani abu da na lura ya ja mutanen nan zuwa ga inda suka je. Menene wannan abun? Cin naman waliyai. Shehu Tijjani yana da wata magana khatira jiddan, ya ce man sabbana illam yatub ko walam yatub mata kafiran. Duk da wasu mamali suna ce man sabbana walam yatub, suna ce ai Shehu Tijjani da in dai ka zage shi ma ba ka tuba ba. To amma dai mu ɗauke shi a tarkibin da zai fi ganuwa, man sabbana walam yatub mata kafiran. Sai aka samu wasu mutane sun zo sun kama zagin Sayyidina Rasul, sai Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da sauran waliyai. Sai aka samu suna bi a hankali a hankali, ba su mutu suka bar duniya ba, sai da al'umma suka shaida wannan mutanen sun taba Annabi. Shi ko taba Annabi shine danjar da ka shiga an san daman ka fita daga musulunci. Ai yana Kano, mutumin su Sheikh, eh, yana Kano, ya zagi Shehu Tijjani ya more. Yau sai gashi a kafasul ittiham, duniya kaf ta ce ka zagi Annabi. Ya ce wallahi ban zage shi, aka ce ka zage shi.
Ƙarya kake ba.
Ƙarya kake, ka zage shi. To sai ga wani abauci. Abinda muke so Maulana, ku ja hankalin mutane wallahi su kiyaye wannan janabin na salihan bayan Allah. In ba a daina tabawa ba, kaga abin da ya samu na Kano na Bauchi, Allah ya kiyaye. Maulana, wal amru ilaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masu kallon mu da muke tare da su a nan, manyan malamai da kuma wanda suke kan social media suke kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina godiya ga Allah mutuƙa da na samu kaina a cikin yan uwa masu albarka wanda da sai da ringa bibiyar su ta social media, ina ganin abin da suke yi kuma ina jin daɗi, ina musu addu'a. Yau gani a cikin su. To na gode wa Allah da na tsinci kaina akan a cikin su. To alhamdulillah, maganar da Sheikh Munir ya tambaya cewa mutanen nan dama abin sun fara ne suna ganin kamar sun fara daga ƙasa ne, amma ba san daga sama suka fara ba. Domin shi taɓa waliyi ko zagin waliyi shi ƙarara yaƙi ne da Allah, kamar yadda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin hadisin qudsi ko man adani waliyan faqad azantu bil harb. To shi kuma yaƙi da Allah, shi Allah subhanahu wataala ya ce wa inna jundana lahumul ghalib wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ko to rundunar Allah tana da yawa. Shi kuma Allah subhanahu wataala ba wanda ya kai shi iya saka makirci. Duk wanda yawa wani makirci wanda yake waliyi ne na Allah, to wannan sakamakon da Allah zai masa zai ta bin sa, zai ta gina masa rami ne, sanda zai je ya faɗa bai san ya faɗa ba. Kana ta tafiya, kana ta tafiya, kana ganin akan daidai kake, to Allah subhanahu wataala zai ta daudar da kai, zai ta daudar da kai, kana ganin akan daidai, sai ka je ka faɗa inda ba za ka iya fitowa ba. Wayannan mutanen mun sani cewa tun da a wasu ta farko, tun wajen 70, ba abin da a wasu take da ƙarfi akan ta irin a ci mutuncin waliyai, a ci mutuncin bayan Allah. Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa cewa akwai wasu bayan Allah, yana cikin wata huɗu basa da yake faɗa, yake cewa a ji tsoron taɓa bayan Allah ko da ba a san cewa na makusanta Allah ba ne ba. Ko da a titi ka ga mutum yana faci ko mutum akan keke, ka ji tsoron taɓa, saboda me? Za ka iya ganin mutum a gidan giya ma, amma idan ka taɓa shi, idan ka yi rashin sa'a a lokacin da ka taɓa shi, cikin sakonnin da ka taɓa shi, ba abin da yake zuciyarsa sai Allah, Allah ba zai baka ba. Shi kuma Allah zai kishinsa. To ina ga ka taɓa cewa wa'anda su kuma gaba ɗaya rayuwarsu ambatan Allah ne, ina ga wanda gaba ɗaya rayuwarsu muhimmin abinsu cewa yaya za a yaɗa ambatan Allah a ƙasa. Don haka abin da muke gani tun daga kan shugabanninsu da suka fara tun a wancan shekarun da suke taɓa Shehu Tijjani, suka zo suka taɓa Shehu Ibrahim Inyas, so suka taɓa wasu bayan Allah ya suma Shehu Dahiru Usman Bauchi, to da ƙarshe ga abin da ya faru. To ni nasiha da nake yi a nan akan samari masu bin su cewa idan gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, ko ka shafa wa naka ruwa. Mun gani a Kano kamar yadda aka faɗa, kuma gashi mun gani a Bauchi. Kuma duk wanda bai daina irin wannan usulubin da suke yi ba na taɓa bayan Allah, to ƙarshe wallahi yadda Shehu Tijjani ya faɗa cewa idan mutum bai tuban ba to zai mutu kafiri. Dan noman musulmi ma ka ce ka taɓa shi, ka zage shi, ko a wani irin abu yake yi, ko wani abu irin yake yi, zagin sa. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sababul muslimi fusuq. Ko annabi Musa da annabi Haruna zuwa suka yi za su yi da'awa gawa annabi, za su yi da'awa gawa Fir'auna. Fir'auna a wannan lokacin shine mafi ashaddu asharrun nas a ban ƙasa, amma me Allah ya ce musu? Faqula lahu qawlan layyina. To irin su ma shi ma ɗaya da Bauchi, ko ba dan komai ba, ko ba dan komai ba a rayuwa, a ce ko da ƴan ƙwallon ƙafa ne suke da masoya kamar wa'annan, ai ka raga musu, ekwa ka raga musu da wannan abu, ka raga musu da shekarunsu.
To Maulana, ni fa bana bari a sauka saboda time da kuma so a ƙara shi a can.
Na'am. Insha Allah.
Sheikh Arabi ya zo wa masoya da wata babbar tsaraba, zai present in anjima.
Insha Allah.
In mun je za mu ga menene.
Insha Allah.
Insha Allah. Yana wakiltar wasu matasa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ɗaya daga cikin su ya ce yan bokon mu. To za mu ga wakilcin da nake wa yan bokon mu a wurin taro. Abin da yi magana, Maulana Musho Tsara ya faɗi wani abu, ya ce shi lamarin Allah da kake gani da lamarin annabi da lamarin waliyai, sai ce kamar wutan nefa ne, daga inda aka ɗauko ta can asali Kainji ta taho, aka rage mata ƙarfi a wani wuri, ya ce har ta zo ɗakinka a jikin wani ɗan gulab. Sai ce kaga wannan ta ɗakin da kake kama are ne, wallahi in ka taɓa ta me zai faru? Aka ce zaka mutu. Sai ce to waccan ta asalin ma in ka taɓa ta me za ta maka wanda ya fi mutuwar?
To layin ne abinda ake nufi, taɓa waɗannan ɗin da kake gani kawai masu sauƙi, ba bambanci da wanda ya rungumi transformer unguwarsu da wanda ya je ya rungumi Kainji, duka abu ɗaya ne zai fare su, shine halaka. Dan haka wanda ya taɓa waɗannan salihan bayan Allah, to lallai ya taɓa zaren dai muttasili zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata magana da na san Sheikh da ya faɗa, kila za ta yi trending, za a yanke, ku yanke, muna da ansarta, cewa Shehu radiyallahu ya ce ko a gidan giya ka ga wani, in dai zuciyar na tare da Allah, ka taɓa shi, to na yana iya samun ka, wato ka da yi jafa'i. Ina muminu ali fir'auna yaktumu imanahu? Zatanka duk abin da ake a gidan fir'auna ba da shi ake yi ba, tunda yaktumu imanahu. Amma da ke zuciyan shi akwai Allah, ya kake zaton taba shi? Taba shi taba Allah ne. Amma duk abin da ake da sharholi a gidan fir'auna, wallahi da shi ake yi. Aka rauka Allah, ko kun samu a tafsiri ba da shi ake yi ba. Su wannan kenan. A maudu'in mana ga naji daɗi da Sheikh Junaid ya tashi, daman kona nan ma ni ba zan bashi magana ba. Akwai abin da na tsara. Sheikh Junaid ya sa hula irin ta Sheikh Arabi, to dan haka zai masa ta'aliki daga ƙarshe. Sheikh Nasir suna yar gaba da gaba da Sheikh Abubakar Madatai, don haka zai yi ta'aliki wa maganganun Sheikh Abubakar Madatai. Sheikh Abdul Fatah yana yar gaba da gaba da Sheikh Mustafa Adinga, zai masa ai sai ka koma wurinka.
A abin da zai faru, akwai Sheikh Aminu under 17 ya zo.
Okay.
To minti 1 zaka bani, zan shigo da su.
To kayi ta'aliki wa maganar Sheikh Mustafa Adinga, shine aikin ka daman ko kana nan.
To shikenan, to alhamdulillah. A akaran kullu majara.
A laysa ala.
Alhamdulillah, abin da yasa nayi kar a ce nayi ƙwace, duk da na ga shi Muhammad Nasir yana harara na. To amma
Ido wa kale na.
La zai ce na to a shikenan, a yafe mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa man wala.
sallallahu alaihi wa alihi
Alhamdulillah, manya-manyan shehunai, manya-manyan bakinmu, Sheikh Abubakar Matsatai waɗanda suka zo yau, ga Sheikh Mustapha Mai Jama'a, ga Sheikh Arabi, Sheikh Mahmud Salga, ga Sheikh Munir wanda su tun jiya suna nan sun mayi umsiya, ga kuma Sheikh Mustapha Adinga, yanzu ga Sheikh Malam Aminu Anda 17 daga Jos, da sauran malamai waɗanda mun basu a masauki, waɗanda insha Allah muna tuna wa 'yan uwa an jima bayan sallan isha, in Allah ya sa muna cikin masu rai da lafiya, insha Allah za a yi taro a ƙofar gidan Maulana Shehu Muhammadu Lamin Bauchi a nan bakin kura, wanda za a shayar da mu, a kwankwada mana hakikanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda da wai an ce wa binuri ya khayar, menene wannan yake cewa, wa binuri zikrika tanqadiz zalma'u, da yawan hasken ambatanka ya Rasulullahi dukkan duhu yake gushewa. To mu hakika mun san bayi ne masu zunubi, masu laifi. To yawan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haskensa, ko ɗaki ne in yayi duhu, to in Allah dan ka kunna mai fitila sai ya zamana yayi haske. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambatansa shine fitilar da take haska zukata masu duhu. Dan haka a taƙaice maganar da Sheikh Mustapha dinga yi, kamar yadda Sheikh Munir ya faɗa dangane da batun masu a kadiyar cewa ba sa san, domin mutane a karmakalla sun kasa bambancewa, yanzu ne suke canza kadiyar sai su ce ba a neman taimakon annabi, alhalin ba haka suka ce ba, cewa suka yi ba sa son taimakon annabi. To a nan kadiya ta farko shine duk wanda ya ce baya son taimakon annabi, a duba taimakon annabi, ma'ana sai da ya tabbatar annabi yana da taimakon, sannan sai ya kore wa kansa, sai ya ce kuma baya son taimakon. To abin da muke gaya wa 'yan uwa, abin da su lura da shi su gane, abu uku ne a wannan gurin kadiyar nan da ake cewa da sunan tauhidi ana neman kaza, ana neman kaza. Abu ne kamar yadda Sheikh Mustapha dinga ya faɗa, komai muka gani ya Sheikh Muhammad Nasir ya jawo aya, qul kullum min indillah, komai Allah ne. Ma'ana shine ba mai yin taimako sai Allah, wannan gaskiya ne. Amma ba a neman taimakon kowa sai Allah, ƙarya ne. Saboda me zan nemi taimakonka, zaka nemi taimako na, amma daga lokacin da na nemi taimakonka majazan, na kaddara cewa wannan taimakon kayi min shi istiqlalan, na yi shirka. Sai dai in ka taimake ni sai in komar cewa Allah ne ya taimake ni, kai kawai wani sababi ne, kai kuma ka taimake ni, sila ne. Ma'ana babu mai taimako sai Allah, gaskiya ne. Ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba gaskiya ba ne.
Zan nemi taimakon matana, zan nemi taimakon abokina, zan nemi taimakon yan uwana, amma abin da ake so in itikadi, in sun taimake ni to Allah ne ya taimake ni, sai hakikatan Allah ne ya taimake ni, su kuma majazan. Sannan kadiya ta uku shine ba na son taimakon annabi, wannan kafirci ne, wannan mutlaƙan kafirci ne. Saboda Allah tabaraka to wani taimako na wato taimakon ne ya karɓi kuma Allah da ya musu yawa na annabi, har suke ganin taimakon ya musu yawa, ya lulluɓe su, suke ganin ma ba komai ba ne. Eh, dan an ce ko hannunka ka ware ka ya ka ware idan ka sa hannunka haka, zaka ga baka ganin hannun saboda kusancin hannun da idan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani taimako, ai in dai zaka yi sallan nan to ai ya taimake ka, in dai zaka yi azumin na ya taimake ka, in zaka yi daga musuluncin nan karankaf kullun cikin taimakon sa kake. Sannan kuma sai ya zo yana cewa ai mu mun ce ba ma son taimakon annabi a lahira. A'a, ba a karman kallawa, a can ma ga na gwari gwari, ka san Allah abu ga gida ga gida, a can yanda ranan karɓan ayyuka ga ka ga Allah kawai, ai bai kamata ka nemi taimakon annabi ba, tafi gurin Allah.
Akan wallah suna cewa wai wasu sai da zan da aka biya suna cewa ba na neman taimakon annabi, amma ina son ceton annabi.
A ƙarya yake, ceton ba taimako ba ce.
Ai Ai ceton ma sun ce wai ba za ka nemi ceton annabi ba, sai dai ka roƙi Allah ya ba annabi dama ya cece ka.
Wannan biye biye.
A'a, su dai annabin ne kar a kan tsaye ga Musa.
Wato aka ran kalla na maulana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan haka yake a cikin Kashfu Shubuhat.
Na Abdul Wahab, eh, Ibn Abdul Wahab ya faɗa a cikin Kashfu Shubuhat, eh, ya ce a maimaita, a maimaita da wannan.
A
Wato mafi hatsarin wannan magana shine jawabin da shi jagoransu Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa a cikin Kashfu Shubuhat, cewa wanda ya ce annabi ya cece shi to ya kafirta, shirka ce wannan. Yawwa, sai dai ka roki Allah, shine saboda qul lillahi shafa'atu jami'an, saboda ka ceto na Allah ne kadai. Amma a'a, ai duk wannan ina zuwa, ai kaga shi annabi da kansa ya faɗi wannan ko? Sannan ga hadisai karara wanda sahabbai suka ce ya Rasulullahi cece mu. To su wa'annan ya sunan su? Ya ce yanzu Anas dan Malik, hadisin da ya zo cikin Tirmidhi, sunan Musnad dan Ahmad dan Hanbal da sauransu, da isnadi wanda yake tabbatacce, Tirmidhi ma ya inganta shi. Yace ya Rasulullahi ka cece ni. Yace ana fa'ilun. Yace to ya Rasulullahi, ana fa'ilun, haka annabi ya ce. Yace to a ina zan same ka ya Rasulullahi? Yace farkon nema na nema wajen tafki na. Yace in nazo baka nan fa, ya ce je ka wajen mizani, in nazo je ka wajen au, wajen siradi. Yace ba zan ƙetare wa'annan guraren ba. To yanzu me hukuncin Anas bin Malik?
Gurin neman taimakon da
Yawwa, me hukuncin Anas bin Malik a wajen gashi ya nemi ceton annabi? Shi sa wannan wato wani bankaɗo sirrukan suke yi. Ka san da can abin asalin tafiyar Allah ya fara ɗan yayyafa mata wato ruwa, saboda mi an fara samun masu karatu a cikinsu suna yin bincike. Wannan binciken yana sa guri kaza akwai daidai, guri kaza akwai abin da yake an ƙetare iyaka. To amma kuma daga baya yanzu ga abubuwan suna fitowa fili. Saboda haka muna fatan Allah ya kama ɗauki cikin al'amuran, Allah ya shirya da su.
Kalmar kafin ka karɓa. Ni aka makala da kai maganar Muhammad dan Abdulwahab nan sai ya tuno min da wani abu. Ni ina ganin aka makala mutanen nan ya kamata su gaya wa duniya gaskiyar su su wane ne. Ta hanyar gaya wa mutane gaskiya su su wane ne shine ɗauko littattafan magabatansu su karantar irin yadda ake karantar da littattafai a social media.
A gaskiya ne wannan.
Sharhin Kitabut Tauhid, Fathul Majid, in sun isa dan Allah da Annabi su ɗauko su samu majalisin su karantar da abin da yake ciki harfan bi harfin. Akwai ɗaya littafin na sunan shi ya kasa zo min. To in kuma duka sun ki wannan misali, to don Allah.
Ga tarihu na jama'a na
Yau tarihu na Ibn Gannam.
Saboda Ai a cikin sa yaƙe-yaƙen da ake da'awar musulmai sun kashe kafirai, ma'ana yan izala sun kashe yan ɗariƙa, ko ka ce duk musulmai gama gari wanda ba sa izala, shine ma'anarsa.
Tarihu da shi ne.
Domin shi da ka je rundunar musulmai sun fito sun kashe wani, wani mun je mun kashe shi, duk ba a ciki ba, mun je mun kashe shi ana sallah asuba, muka jira sai da ya idar da sallah asuba sannan aka kashe shi a cikin masallacin.
Kaji fa.
Yan Boko Haram.
Imana ai shine haƙiƙa kenan.
Shi yasa aka makala da yan Boko Haram suka fito suka yi gaggawa barantar da kansu daga yan Boko Haram. Amma aka makala duk mai hankali a Najeriya sai an ce mishi da yan Boko Haram da waɗannan mutanen duka masharabi guda ne. In sun isa su karanta da wannan littattafan.
Shekau in ya tashi bayani me yake cewa? Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da Shehu dan Muhammad
Muhammad Ahmad, kuma waɗannan littattafan da ake tsinto su matsalar yan Boko Haram aka kalla ya fahimta ta gaggawa suka yi.
Mana.
Su Shekau gaggawa suka yi, su waɗannan suna bi a hankali ne, suna ɗauko matsala.
Ba gama
Shi ma Jafar ya faɗa.
Kwarai.
Ya ce gaggawa suke, su bari lokaci.
Haka ya faɗa da bakin shi kuwa. To dan Allah kar maka har akwai wani abin tashin hankali a nan.
Haka maka lani, bari in je in baku saboda a taƙaice magana ɗaya zan karasa da ita, sai saboda gashi Musa a mai jama'a, abinda zan karasa da ita shine yan uwa su fahimci wani abu. Wato aka karma kalla kalman ko da suke cewa suke jingina manzo Allah, su fahimci hatsarin kalman ko din da yanda suka kawo ta, a yanda suka yi siyakin da suka yi amfani da ita, ita ce matsalar. Ita kalman ko a Hausa, idan ka jero ababen kirki sai ka ce ko kaza, to ma'ana kirkin mutanen baya da ka jero ɗin nan, ma'ana kana haɗawa da wannan, ta yi adafi akan wanda ka jero. Amma in ka jero abin da kake ganin sa a ra'ayinka mutanen banza ne, sai ka zo ka sako wani abu a gaba, to shi ma hukuncin na bayan shine hukuncin wannan. Yau in na zo na ce yau Sheikh Munir zai mana karatu an jima, Sheikh Adinga, Sheikh Arabi, Sheikh Mustapha, Sheikh Nasir za su yi mana karatu, ko Sheikh Abubakar Maɗatai shi ma zai zo yi mana karatu an jima nan, ba wanda zai ce kalman ko a nan gurin zagi. Amma lokacin da na zo na kalli wani na ce Zaidu mutumin banza ne, Amru mutumin banza ne, kai ko Sa'adu ma bai isan kalli, to an san Sa'adu da na kawo shi hukuncinsa da Zaidu da Amru da hukuncinsu ɗaya ne. To don haka lokacin da ba Allah ne ya zo ya kira sunan Shehu Ibrahim, sunan Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir, Shehu Usmanu, menene matsayinsu a gurinsa? Kowa ya san mutanen banza ya ɗauke su. Sai kuma ya ce ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma babba abin da zai gwada hakan, abin da ya kore ya ce baya so a hannun waɗancan, shi ya jingina wa Annabi ya ce baya so. Ya kamata mutane su dawo da hankalinsu jikinsu. Don haka Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu, albarka Annabi. Zan je in taure shi Aminu under 17 insha Allah zuwa kan.
To alhamdulillahi, a yanzu abin magana zai koma wa Sheikh Dr. Mustapha mai jama'a. Maulana, duka an tattauna. Eh, ba komai, za a ci gaba. Duka an tattauna, amma gabaki ɗaya menene gayar da ake so a isa? Shine wato rashin ganin darajar Sayyidina Rasulullahi.
Wal iyazu billah.
Shi ya kai masu maganan nan suka kai. Mu kuma duk hankoran da muke yi, waɗanda ake so a nesanta su da janabin manzon Allah, a nuna cewa ai za a iya rayuwa ma har a kai bakin gaba ko da an bar Annabi Muhammadu. To dan Allah aka muku a gaya ma mutanen da suke tunanin cewa za a iya yin wata tafiya ta arziki a kai gaba ko da ba a bi Annabi Muhammadu, a gaya musu ba haka nan ba ne. Shine abin da muke so a karmakum Allah, a nuna mutane in dai ana so rayuwa ta yi nasara, tafiya ta je inda ake buƙata, wallahi sai an bi Annabi Muhammadu. Dan haka duk wanda ya ga zai aji Annabi Muhammadu ya kama wata hanya, to ya san fa inda ya bi ba mai billewa ba ne. Yana da zaɓi ɗayan biyu: ko ya ci gaba ya faɗa wa halaka, ko kuma ya dawo ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama domin ya kai ga nasara.
Sallallahu alaihi wasallam. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina qurrati a'yunina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa manyan shehannan malamai da muke tare da su da kuma wanda muke tare da su wanda ba sa wannan farfajiya da dukkan masu bibiya a social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gurguje, ga yanayin lokaci, ga kuma malamai sun yi maganganu muhimmai a taƙaice sosai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ƙoƙarin araba al'umma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ƙoƙarin a sawa mutane wata iyaka da za a iyakance kadarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a nuna mutane kar su kai nan. Gaskiya ina ganin wato babu abin da ya fi wannan ƙoƙarin yi wa mutane lala kuɓutar musu da imani, a raba su da shi kamar wannan. Saboda asalin da'awar dai shine tauhidi, ko da annaba da suke kira a ba Allah a ko ani ibudullah wa taquhu wa adiun, ko da annaba da suke kira tauhidi. To tauhidin nan baki ɗaya da da'awar musuluncin nan baki ɗaya, Allah ya alakanta ta ne duka, ya alakanta ta ne duka akan karɓa daga manzon Allah da kuma kaddara ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar yadda Malam Abubakar da ta yi faɗa, menene tauhidin nan? Shine kaɗaita Allah da ake shiga addini da wannan kalmomi na shahada, wannan shine tauhidi. To abin lura anan shine, idan mutum mumini raya ya rayu mumini, Ya gama rayuwarsa mumini, ya je lahira mumini. Allah yana son ya tabbatar da tauhidinsa. Hadisin da kake da shi sahihi wanda Imam al-Bukhari ya fitar, Allah baya bincikar ka akan tsakaninka da shi. Allah baya bincikar ka akan kowace irin ibada. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a sayin hadisin Imam Bukhari shine cewa za a tambayi dukkan mumini ma'aunin imanin za a gabari cewa ma taqulu fi hadha ar-rajuli Muhammad. Wannan kadai shine ma'aunin imani. Ba ya kake ganin Ubangiji ba, ba ya ka bauta wa Allah ba, saboda kadai meye alaka ka da manzon Allah ya ka ɗauke shi. Wannan shine ma'aunin imani. Ba wani abu da Allah zai sa a tambaye ka abu da imanin ka sai da shi. Kuma hatta a rayuwar bawa yana son ya kusanci Allah, bawa yayi wa Allah laifuka, Allah ya gaya mana ga hanyoyi da dama da za ku koma wa Allah. Amma Allah subhanahu ta'ala nuna waye babu ta hanyar da zaka koma Allah subhanahu ta'ala ya karɓi wannan komawa taka sai idan ka biyo da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Saboda wannan koda su yaƙi ka kalla, munafikai ne wanda ba su da manzon Allah ba, sun yi kama da munafikan yanzu na izala. Shine wanda suna ganin manzon Allah bai kai ba, mutum ne irin su. Allah shi a'a, duk wanda yake so ya koma wa Allah ya yanke wannan ya zama mumini tsantsa, to yana sirrin ya cikin wannan ja'uka, sai ka je manzon Allah ya karɓa. Fastaghfirullah wastaghfar lahum rasul, sai manzon Allah ya karɓa sannan Allah. To in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya da sunansa za ka yi kalmar tauhidi, idan zaka bar duniya kai la ilaha illallah ka cika da imani. Amma ta yamma mala'iku su tabbata ka cika da imanin, za su tambaye ka manzon Allah. Idan ka zo yin sallah kana yin tahiyyarka ta sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kake gaisarwa, assalamu alayka ayyuhan nabi. Shari'a ta ban maka wannan lafazin saboda me? Kada ka ɗauka maka ce assalamu ala nabi, annabin nan fa bai sani ba, kawai girmamawa ne. A'a, ana son ka ɗauka ma mushahada sama wani nau'i ne na ibadar. Ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi. To ya kuma wani yanzu zai zo ya dinga ƙoƙarin ga wata iyaka da za ta rabe maka tsakanin Allah da manzo Allah, nan haddin Allah ne. Yanzu misali, duk da lokaci, abin da suke ta faɗa din na cewa ai za ka iya tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ko ka roƙe shi a abin da yake yana da iko, amma abin da yake wannan abu ne na iko na Ubangiji ba a tambayar manzon Allah. Wannan kalmar in ka kalle ta ka auna ta baki ɗaya, abin da suke korewa ta tauhidi, wannan kalmar tasa shine asalin rusa tauhidi. Saboda duk sa'ilin da har ka itikadin cewa zan iya tambayar manzon Allah a abin da yake da iko, amma inda bai da iko Allah ne yake da ikon tambayar Allah, to kaga aja'alta lillahi niddan.
Na'am.
Kaga manzon Allah yana da wani iko nasa mustaqilli, zaka roke shi ana a inda ikon nasa bai kai ba, akwai na Allah, sai koma na Allah. Kaga ya zama kinin Allah.
Ya zama.
Wanda ko ba haka ba ne ba, mu a imani da muke da shi, a hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gayawa ɗaya daga cikin sahabban sa na Madina cewa idan za ka yi tambaya ka tambayi Allah hatta ga hancin takalminka in ya tsinke, saboda Allah bai ware ka ba za ka iya ba. A tauhidin mutum muna yara kankana a ƙasar Hausa, yaro zai tsinci kuɗi a ƙasa ya ce Allah ya ban. Yanzu wanda ya tsinci kuɗi yana yaro kankani bai san makaranta bai san ka, amma ya ɗauka ce Allah ya ban. Gobe kuma sai ka ja roki manzon Allah, sai ka ce yana nufin manzon Allah Allah ne. To abin da zan rufe da shi ne, idan ka duba yadda Allah subhanahu wataala yake mu'amalantar manzon Allah hatta ga wannan gurin da suke ganin masu kudura din ne, tatabbu'in Qur'ani ya nuna duk abubuwan da yake Ubangiji ne yake yi wanda siffofin Allah ne, baki ɗayansu babu waɗanda Allah bai danganta wa manzon Allah ko wanda gaba baya bayar. Hatta gurare masu hadarin da suke faɗa kamar idan sa'anta fasta'in billah wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, ba a tambayar manzon Allah arziki ko wani abu wannan na Allah ne. To za ka ga duk Qur'ani abu biyu ne kadai Allah bai bawa manzon Allah ya ce za a iya tambaye su ko manzon Allah zai yi ba, wannan ne kadai wanda shi sa a tauhidin mu na asha'ira suke cewa siffar dama siffa ce wato wajiba ga Allah kawai, shine samuwa. To yadda Allah yake siffar nafsiyya, to yadda Allah yake da siffar, to ba ta inda zaka ce wa manzon Allah mai halitta ne ko mai samarwa, ba inda Allah taɓa danganta masa. Amma ba da arziki, shiryawa, duk wannan aikin Allah ne ya bayar. Muna karanta aya a Qur'ani, Allah subhanahu wataala ai yana faɗin walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Yanzu kaga in na zo roƙon ce manzon Allah na roƙi ka ba, bisa ga wannan aya ba wanda isa ce na yi shirka.
Allah ne yake faɗa, me yasa zan roƙan ban ce manzon Allah ya ban ba, tare da kuma Allah ne mai bayarwa? To dukkanin siffofin da yake na arziki, na shari'a, na taimako, na komai, Allah ya ara wa manzon Allah ko wanda ba illa dai mu a imani da aqida shine manzon Allah yana bayarwa, yana shari'a, yana taimako, amma yana yi ne da kuwa tilka'iyan da kashin kansa da ikonsa? Ba haka ba ne. Manzon Allah yana yi ne a matsayin halifan Allah da kuma ikon da Allah ya bashi.
Na'am.
Wannan kawai shine. Amma ƙoƙarin ka ce ga iyakar manzon Allah, ga ta Allah, to wannan shine ai shirka.
Sallallahu alaihi
Na'am, na'am Maulana.
To ni akan kalla ba maganar da yake faɗa, wato asalin ma maganar nan ba maganar wato huwa maulakum ba ne ba, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ai ina jin ita ayan nan ake karantawa ko?
A tafsirin ta ne.
A tafsirin ta ne, akan maganar maula ne duk wannan abubuwan suka taso. To kuma sai ga ayoyi nan karar da suke tabbatar da wilaya ga annabi, inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Kaga Allah sai ya ɗauko wannan wilaya din ya sa ta ga irin yadda ya can al'izza ita ta sai shi kaɗai, kuma sannan ce wallahi izzatu wa rasuli wal mu'minina. Kaga inan ma sai aka ɗauko irinsa wilayar.
Ai Ai akramakallahu, afwan.
Abun kawai dai akwai wani abu a cikin rai.
Afwan, afwan, dan kasa kai, ina jin akwai wani rubutu da na yi ban kammala shi ba, kuma in Allah ya yarda a taya da addu'a ya fita. Akwai wannan suna'iyatullahi wa rasuluhu din. Wannan abu ne ba mai ban sha'awa da mamaki, guraren da zai wahala ga Allah ya faɗi wani abu in dai abin yana da alaka da bayi bai yi irdafin manzan Allah ba a kowane irin abu ne.
Gaskiya.
In dai abin nan yana da alaka da bayi, ba kamar yadda kawai cewa Allah ya rubanya sunansa da ambatansa, in dai abin yana da alaka da bayi to sai ya rubanya manzan Allah ya biyo a wannan aikin, saboda ka san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai yi a madadin Allah. Yanzu misali kamar hijirar da manzan Allah ya zuwa Madina, duk inda Allah zai faɗi wanda ya je hijira ya samu lada ko wanda ya ba manzan Allah hijira, Allah sai ya shigo da kansa ciki. ومن يهاجر في سبيل الله ومن يجد في الأرض مراغما كثيرا ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله. Kaga duk hijira kawai manzon Allah ake bi, to amma Allah sai da ya kawo kansa ila Allah. Eh, wannan suna iya duk ajruhu kuma sai shi ala Allah. To duk inda Allah zai faɗi irin wannan sai ya shigo da manzon Allah ciki. Eh, saboda Allah ya nuna wato akwai wata ainihin ba rubanya zan ce ba, akwai wani kusanci wanda dan adam bai san shi ba sai Allah. Wannan kawai shi.
To alhamdulillah, saboda yanayin lokaci muna da lafiyayyar minti 10. Don haka Sheikh Junaid yana da minti 5 a ciki, Sheikh Nasir yana da minti 5 a ciki, shikenan sai mu yi sallah. Maulana Sheikh Junaid, ka ji abubuwan da aka tattauna. Kofa a buɗe take, ka zaɓi abin da za ka yi magana a kan shi daga abin da malamanmu suka tattauna a kai. Na fasa. Na fasa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ri'asa wasa ce?
Allahumma salli ala
To shikenan Maulana.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A gaskiya ni ban tsammaci ina da wani haƙƙi na lokaci a cikin wannan zaman ba. Na tsammaci ni murafik ne kuma mustami' ne, wanda na san rubba muballagin aw amin sami'in. To sai ina ganin kaman abin da nake ji na daɗin mudawalan wannan ka'asul mahabba din min haza ila zaka ya fi min daɗi akan na ganni ina yin magana. Amma wallahi abin da muka ji daga gurin waɗannan malaman shine abin da yake cikin karantarwan Allah da manzon Allah zuriya. Domin babu wani addini da za ka yi shi wai ka ce ka cire annabi a gefe, da ka yi bauta ma Allah ne kai kawai, Allah Allah Allah. Wani Allah? A ina ka san Allah? A ina ka ga Allah? Waye baka labarin Allah? Ina za ka je in an barka da Allah? Dole annabi shine silatul wasli bainal khalqi wal haqq, shine wanda zai sadar da halittu da Allah. Su halittu ba su san kowa ba. Annabi ne Allah ya turo shi domin ya duk annabawa su ma in sun taru a kofan annabi suke tsayawa, sai annabi ya wassala su su isa. Wannan kuma ba zauki ne ko jazba ne mai Allah Ubangiji ya wa iz akazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Kaga risalan su sharaɗinta shine al-imanu Wan nusra. Su yi imani da annabi kamar yadda almuhajiruna suka yi imani da shi, su taimake shi kamar yadda alansaru suka taimake shi. Wannan shine sharaɗin nubuwansu. Sai da suka tabbatar a aqrartum wa akastum ala zalikum isri. Kaga ko annabi bai isa ya ce ya wadata ga barin manzon Allah ba. Annabi mai risala, kai ko annabi wanda yake cikin ulul azmi minar rusuli, Musa ko Isa ko Ibrahim ko Nuhu, babu wanda a cikinsu zai ce ya wadata ga barin manzon Allah. Shi ma da Allah yake mishi wahayi. Saboda annabi shine ƙofa wanda Allah ya bar shi buɗaɗɗe na duk wanda zai je gurinsa, wannan kofan ita kaɗai ne mai isarwa. Saboda haka wani abu ne kawai na cutarwa da nisanta mutane ga barin annabi sallallahu alaihi wasallam ake so a yi, wanda an daɗe ana dakon wannan abubuwan domin a yaɗa shi cikin halittun Allah, a nuna wa mutane tawassuli da annabi, tabarruki da annabi, istigasa da annabi, isti'ana da annabi, duka babu wannan ba za a yi ba kaza kaza. Kuma sai su ce, ah to ai inda annabi yana raye ne sai a je a nemi taimakonsa, amma ya riga ya mutu. Subhanallah, kai dama ka ɗauki annabi irin ka ne? Idan dai har annabi irin ka ne, to ka wadatu gabarinsa mana gaba ɗaya, ka bar masa ƙur'aninsa kawai, ka bar masa musuluncinsa kawai, ka zamo mustaqillan, ganiyan an risalatihi, ganiyan an nubuwatihi, ganiyan an shafa'atihi, gani ka ce ni fa na wadatu gabarin annabi, na riƙe Allah kaɗai. Babu wannan musuluncin fa, babu shi. Musuluncin nan dai in dai inna dina inda Allahil islam ne, to wallahi annabi ne musulunci. In kuwa aka cire manzon Allah, to sai dai a haƙura da musulunci. Ga shek ya kawo mana innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wallahu wa rasuluhu wa ati'u Allah wa ati'u rasula. A'a, aminu billahi wa rasulihi, anuminu billahi wa man ya'si Allah wa rasulahu. Ka gani, wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu
wa man ya'si Allah wa rasulahu
wa yata'adda hududahu, bai ce wa yata'adda hududahu ma ba.
Kaga akrakallahu, an bi ka'idan malaman luga, wa yata'adda hududahu ɗin na rasulun ake
Na rasulun ake nufi, tabiya da shine damiri mafi kusa, shine suna mafi kusa zuwa ga damiri. To kaga duka irin wannan gashi nan shek ya faɗa mana, yahlifuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Duk wannan abin da suke yin sun ci moriyan annabi ne, sun miƙe kafa, dan haka sun wadata gabarin annabi. To ƙaryanku.
Sheikh, lokacin ka yayi.
Ban yi minti 5 ba.
Har ya wuce, ina kallo, ina da agogo. Dan haka
Eh.
Dan haka lokacin ka yayi.
Saƙina.
Kitamuhu miskun.
Husaini.
Wa fi zalika.
Husaini.
Ba fa zan ƙara ma ko saƙon ɗaya ba.
Hassan ɗinka.
Ba zan ƙara ma ko saƙon ɗaya ba.
Da'atul kabiri fa. Min da'atul lahi fa.
Kai ya Kabiru, kai ya Kabiru, kai ya Kabiru.
Ni ne Hassan.
Kai fa mar'usi ne yau.
Eh?
Kai fa mar'usi ne yau.
Ana maganan
Ra'isi da mar'usi.
Ra'isul jalasa.
Za ka yi jayayya da ni ne?
Yawwa.
To shikenan.
Yanda ya dama ka
Da tun da wuri nuna mun jayayyan nan zan rage mai daga minti 5 mai doshi.
To eh A da'atu gayyasi ba ne to.
A banza sarki.
Fil halataini wa ma hasaltu illa alal asami wan nadami.
Abun magana zai koma hannunka. Da na ce za ka yi taliki akan muhadaran Sheikh Abubakar Maɗatai, amma idan ne haka na zalunci masu saurari. Saboda Sheikh Nasir kai bahari ne. La sahila laka.
Astaghfirullah.
Don haka idan na taƙaice ka da cewa ga inda za ka yi magana, na zalunci masu saurari. Wala Allah akwai wani gold da ka riko wanda shine za ka fesa mana ya zama shine cikamakin zamanmu, amma sai in ƙayyade ka, in takure ka a wani wuri. Don haka na sakan maka majali, amma fa minti 5.
Yayi, alhamdulillah.
Yawwa.
Ni abin da zan ce murna na yi, domin dama ba ta'aliki ban isa in yi ta'aliki akan maganan wato Sheikh Abubakar Maɗatai ba, sai dan yi ta'alluki da shi.
Allahu akbar.
Saboda tunda aka ce zan yi ta'aliki sai ina ta ina ne, sai na kawai ne ta'alluki da zantuttukan domin ya zamto wato mun samu haske cikin abin. Kuma duk abin da zan faɗa wallahi tun jawabin farko a iya muƙaddima kawai da kai, wato ta'arifin malamai da mazaje da kai, Kawai ya isa ma a ce an tashi a zama, balle kuma abubuwan da muka ji an faɗa har zuwa wa'innan jihabiza suka faɗa. Illa mun yi magana kawai sai dai ya zama mun nemi albarkan wannan wajen, musamman batun da Sheikh Junaid ya yi, tun da shi ma ta'aliki ya yi game da Dr. Shehu Mustapha Mai Jama'a, wanda ga Sheikh Arabi ga shi kuma wato ya yi bayanin kowa amma shi ba a san shi ba, shine Imam Sheikh Munir Adam Koza, wanda shugaba ne cikin iktibasi da kuma wato mene ɗin abin
Ni fa ban ce kamun sharri ba.
Wanda
kawai mu ka ci gaba da maudu'i, ni ba ruwana.
Ka ba mintoci na wannan ɗin.
Eh.
Ka ce minti na 5 ɗin ya ƙare.
Ya ƙare, to shikenan, ya adda.
To abin da yasa lallai yana buƙata, duk da ce mun tarifin sa, to tawadu wannan shi ke nuna mana tafiya irin na koyi da ɗabi'an shugaba sallallahu alaihi wasallam, ɓoye kai, wanda ya bayanin wane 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 wane, wasu sifofin ma musamman abin da ya faɗa a kai na sifofinsa ne. To amma kuma shi kowa ya sani cewa Imam Munir Adam Koza wato shugaba ne ɗaya daga cikin limamai da ke garin Abuja baki ɗaya.
Akar kalla, in bai da abin da zai faɗa, da Allah kai mana addu'a. In bai da abin da zai faɗa, dan Allah kai mana addu'a. To ai minti shi 5 ma ya cika. Dan Allah ai mana addu'a, akar kalla, in dai baka da abin da Shikenan ka kare.
na yi jawabi na. Na yi jawabi na. Sauran magana na.
To bismillah.
Abin da zan ƙara wato akramakumullahu shine wato maganar cewa raba tsakanin Allah da annabi.
Na'am.
Wanda wannan matsala ne wasu sun ɗauke ta karama, amma wallahi babba ne. Idan muka koma irin cikin suratul nisa'i, za ga Allah ya kira masu neman su raba tsakanin Allah da wasu annabawan da ba su kai manzon Allah ba ma a matsayin kafirai.
Na'am.
Sai ce innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, sai ya ce wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Allah ya ce kaga wa'inda suke neman su ja Allah su kai shi wani waje daban, sannan kuma su ɗauko shugaba sallallahu alaihi wasallam su saka shi a wani waje daban. Allah ya ce wa'innan aiki ne na kafirai, kafirai ne suke nema a koda yaushe. Ahlan bikum, ahlan bikum, ahlan bikum, azzakum almannan, jazakumullahu khairan, ahlan bikum, ahlan bikum, masha Allah. Allah ya ce kafirai ne.
Ahlan wa sahlan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Maraba.
Ga a akrakalla. Na'am, ahlan bikum, ahlan bikum, akramakumullah, ahlan bikum. Ga muna cikin jawabi ga ɗaya daga cikin dakarun fama wajen ba da kariya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Aminu Onda 17 daga garin Jos, tare da manya-manyan abokan rakiya. Barka da zuwa. To alal hakika Allah sai ya ce wanda suke neman su raba Allah da Annabi Muhammadu, Allah ya ce wa'innan ainihin su kafirai ne, domin ƙarshen abin za su ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Wasu sai su ce mun yi imani da Allah akan kaza, mun yi imani da Allah matsayinsa na shine Allah yayi mana kaza mana kaza, amma annabi ba mu yadda ba da abin da Allah ya bashi. Shi yasa daga nan da ga komi za su nazara manzan Allah. Musuluncin nan na farko, Allah subhanahu wataala ya fi mu kusa da mu akan yanda manzan Allah ke kusa da mu. Misali, Allah yana ce mana wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ko kuma aqrabu ilayhi minkum Walakin la tubsirun.
walakin la tubsirun.
Na fi ku kusa da wanda kuke tare. Kai kanka Allah fi ku kusa da kanka. Amma kuma da Allah ya ga dama sai Allah ya ce ba shi zai baka saƙon kai da kai ba, sai ya zaɓi Annabi Muhammadu, sai ya ce manzon Allah ya kai maka saƙon, bayan Allah ya fi kusa da kai akan kusancin ka da Annabi Muhammadu. Ya kamata tun ana mutum zai duba ya gane cewa ashe akwai wani sirri ne tsakanin Allah da Annabi. Kai ne ka fi kusa, kana kusa da Allah, amma kuma Allah sai ya zaɓi Annabi ya ce kai maka saƙo. Kuma annabin da ya zo sai Allah ya ce maka fafirru ilallah, ku gudu ku je wajen Allah. Kuma guduwan nan wajen manzo Allah da a zo.
Kwarai kuwa.
Dan inda ka ta zaga duniya duk gudunka. Shi yasa sahabin da ya gane sai ya tashi ya ce wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Yace mun Allah ya ce mu gudu, ina za mu zo? Ai wajen ka za mu zo, mun gane wajen waye aka ce aje.
Na'am.
Ashe idan kai gudu ka zo wajen Allah, to wajadallahi indahu.
Na'am.
Kana zuwa wajen manzon Allah ka samu Allah. Na'am, akramakumullah. A tadakhul alik ne. Na'am. Na'am, na'am.
Afuwan, lokaci na ya ƙare. Ai wannan fafirru ila Allah din, Qur'ani ne da kansa ya nuna fafirru ila Allah ɗin nan, Allah din manzon Allah ake nufi. Saboda in ka ɗauko tun daga suratul Zariyat farko, Allah ya fara faɗan annabawa ne ai, wane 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 wane, wa fi adin wa fi samud wa fi duk annaba aka turo musu. Da ya gama wa qauma nuhin min qablu, ya gama da faɗin mutanen annabi Nuhu. To yanzu zo kan al'umman nan sai bai ce wa qauma Muhammad ba, sai ya ce tafirru ila Allah. To kuma yadda waɗancan suka ƙi gudu gun annaba, to kuma ku gudu gun naku annaba.
Na'am.
To sai Allah sai canza usulubin, tunda can ya faɗi wa fi samuda wa fi adin wa fi Musa, haka yake. To da ya zo kanmu, me kuma ya ce to fafirru ila Muhammad, tunda su sun ki gudu gun annabawan su, ku gudu gun naku annaba. To sai fafirru ila Allah. Shi yasa da ya ce fafirru ila Allah sai ce innani lakum minhu nazirun mubin, yana nufin shi ake nufi.
To a nan Annabi Muhammadu sallama, Wato da mun tashi da magana akan sa imaucewa muke.
Abin labari. alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Kuma wallahi duk abin da muke yi kawai ƙoƙari muke yi, amma ba mu san annabi ba.
Himu bihi tawran wa tawran bi dhikri.
Wallahi wallahi haka kullun kawai mu dai muna tafa gamniya ne, burin mu Allah ya riskar da mu da wani abu na sani cikin hadaran shugaba sallallahu alaihi wasallama. A nan dan tsaya saboda ga Sheikh Aminu on da 17.
Alhamdulillah.
A shi Sheikh Munir ya san ban yi amfani da lokaci ne ba, ni a bayan fage ma ne magana.
To alhamdulillah, daidai lokacin da ya kamata mu yi addu'a sai kuma Allah ya albarkaci taron da ƙarin ɗaya daga cikin mazaje, Sheikh Aminu under 17 times 3. Imana under 17 times 3. Eh, in wanda bai gane bai tambaye me nake nufi a ba nan ba. Eh, under 17 times 3.
A gefe ke da haka.
Maulana, muna muku barka da zuwa.
Shukran jazilan, akramakumullah.
2 times 4. Maulana, barkan ku da zuwa.
Shukran jazilan.
Kun zo Lokaci ya ƙure, lokacin sallah ya taho. So amma a cikin lokacin sallan tunda bata zama muhtarin ta ya fita ba, za mu iya aran mata minti 5 ta yi haƙuri, tunda muna cikin lokacin ta muhtari bai fita ba. Za mu aran mata minti 5 ku gaisa da al'umma kafin kuma insha Allah mu haɗa wurin taro inda Allah tabaraka wa ta'ala ya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'udhu billahi samiil alim.
Eh.
Na'am.
Ana magana ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Siya ce wanda na san dai kuna ta mutaba ta koyaushe ƙwarai da gaske.
Masha Allah. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu girma, zarata, bijimai, ina mana gaisuwa a daidai irin wannan lokaci, wanda irin wannan haɗuwa haɗuwa ce mai albarka, kuma haɗuwa ce wanda za a ce rijal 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 rijal, zan rasa ma me zan faɗa. To da masu sauraro a daidai irin wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, daman hadafin Allah da kansa Annabi Muhammadu ne, kuma duk wani wanda yake son ya shirya da Allah to ya gyara alaƙar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanda za mu gane, yan uwa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani sirri ne wanda Allah kaɗai ya bar wa kansa wannan sirri ɗin a ɓoye yake, kamar yadda Sheikh Man Nasiru ya faɗa cewa duk abin da za a faɗa ba za a gane haƙiƙa Muhammadiyya ba, wato sai dai a faɗa abin da aka faɗa, a bar ɗaruruwa ko dubbanni ko miliyoyin abubuwan da ba za a iya sanin su ba. Ya ishe mu dai mu gane annabi wani sirri ne na Allah tabaraka wa ta'ala, haɗa shi da ya yi a kalmar shahada, wanda kaman so da yawa masu claiming ko blackmailing a game da tafiyar mu ta sufaye, da an taɓa ma'aiki suka ji abin ya kasa ɗaukan memorin su, daman 1 gig ne, mu kuma memorin mu yana fara daga Yawa.
Terabyte.
To so that kenan kaga dole abin da memorin mu zai ɗauka ko abin da motar mu za ta ɗauka ton ɗin, ita tasu ai ƙarama ce, ba za ta iya. Abin da nassi ya ce mana, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Amma idan da za ka zo ka rabe Allah da annabi, to Islam zai koma, arkan na musulunci zai koma shida ne. Amma sai a ce maka Allah, annabi ɗaya kenan, sai sallah biyu, azumi uku, zakka huɗu, hajji biyar. Shine buniyal islamu ala khamsin. Ina ganin masu cewa haɗa Allah da annabi ba a haɗawa, ko ba su gane irin waɗannan hadisai ba da ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. So da yawa in Allah ya yi magana bai rabe sunan shi da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. An tambayi ma'aiki alaihi salam cikin suratul Sharhi da Allah ya ce masa wa rafa'na laka dhikraka, na daga ambatanka. Sai aka tambaye shi alaihi salatu wassalam, kirta ma'i ma'i. To wannan ma'iyar ne ake faɗa da ita, wannan ma'iyar ake faɗa da ita cewa ya za a dinga haɗa Allah da annabi, haɗa Allah da annabi. Amma nusus, akramakumullah.
Wata ruwaya ma ja'altuka zikiran min zikiri.
Min zikiri.
Eh, kawai Ja'altuka zikiran min zikiri.
To. Kana shiga Alkur'ani kuma sai ka ta ganin abubuwan yana surprising ɗinka, yana baka mamaki. Allahu wa rasuluhu, ko misali inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, billahi wa rasulihi. Ka gani ko? Yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasuli fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'ullaha wa rasulahu. Ka gani ko? Allah da annabi, Allah da annabi. Allah yana son ya ƙarfafa maka wancan ma'anar idza dhukirtu dhukirta ma'i, da an kira ni sharaɗi ne, ƙa'ida ne, kai ma sai an ambace ka.
Maulana, na ga ba za ku sauka ba. Ko minti 5 ne muka araba magariba.
Lokaci ya yi.
Eh, lokaci minti 5 ne muka araba magariba, ta fara daga mana hannu.
To akramakumullah. To dan haka yan uwa musulmi, a duk abin da muke tafiya muna tafiya akan daidai, amma abin da muke kira ga masu sauraro shine ya zama akwai al'insaf da al'adala. Ko da kana ka saurari gaskiya daga inda ta fito, saboda hadisin da yake cewa alhikimatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhadha. Wato ita ilimi wato kaman wani kaya ne na wanda yake nema ya bata. To in na yadda kunshin kayana na zo na samu a hannun Kirista, ba zan ce dan yana hannun Kirista na fasa karɓa ba, misali. Saboda haka shi ilimi ko a bakin magabata da sauransu na ɗauko na faɗa kenan, ni ɗan dako ne, ni ba ruwana mai kayan. Saboda haka aka rakumullahu a yi abubuwa na ɗan Amma aka rakumullahu.
Allah ya sa alkhairi. Hakika akwai wato ta'aliki da yawa da ba dan da magariba tana ta nuna mana kar mu taba mata lokacin ta ba, da na yi akan maganganu, amma dai ba zan yi ko ɗaya ba. Ina fatan alkhairi ga dukkaninmu gabaki ɗaya, kuma insha Allahu an jima kaɗan kamar yadda muke faɗa, 8:30 za mu haɗu a bakin kura, zawiyar Maulana Sheikh Aminu Amir Al-Auliya'i, wanda duka waɗannan malaman za a sakar musu fage ne. A wancan lokacin za mu bari ba sallah a gaban mu balle ta mana gate, sai mun gama duk sallolin wuni. In ya so za a sakar wa kowane malami fage, iya abin da Allah ya kaddara masa zai faɗa, zai faɗa mana a wannan mazauni. Manyan shehannanmu, muna yi muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa cikin baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dufa'i. Dukkan waɗanda suke da wani mugun nufi ga wannan tafiya, Allah ya karya su.
Amin.
Albarka.